Jama'a, barkamu da sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. A yau 31 ga watan Janairu ne Faransa ke kammala aikin kwashe dakarunta kusan 1,000 daga Chadi. Za ku yi cewa kuma a Najeriya babbar ƙungiyar kwadago ta ƙasar ta yi watsi da ƙarin kashi 50 cikin 100 na harajin sadarwa da gwamnati ta sanar, yayin da ministan harkokin wajen Faransa Jean Noel Barrot ya isa Kigali, fadar gwamnatin ƙasar Rwanda. Akwai mu ɗauke labaran wasanni. To ga labaran daga nan sashen Hausa na Radio Faransa RFI. A yau 31 ga watan Janairu Faransa ke kammala aikin kwashe dakarunta kusan 1,000 daga Chadi bayan shafe fiye da shekaru 60 a wannan ƙasa. Janar Pascal Ianni shine babban kwamandan rundunar sojan Faransa a nahiyar Afirka, kuma ga bayanin da yawa Umar Sani dangane da wannan janyewar.
À l'heure où je vous parle, il n'y a plus de militaires français au Tchad.
A wannan lokacin da nake magana da ku, babu sojan Faransa ɗaya da ya rage a Chadi. Kowane ɓangare ya amince a gudanar da janyewar a tsare cikin tsauraran matakai tare da takwarorinmu na Chadi. A nan zai yi amfani da damar domin yin jinjina ta musamman game da yadda tsarin ke wakana ba tare da an fuskanci cikas ko guda ba. Batun janye dakarun Faransa daga Afirka ya faro tun a watan Oktoban shekarar 2022, wato nan da shekaru 3. Mun sani da jimawa cewa ya kamata a yi gyara da sake fasalin alaƙar mu da Afirka. Abun bai zo mana da wani mamaki ko kuma mu ji haushi ba. Abu ne da aka tsara tun da jimawa, kawai an yi gaggawa aiwatar da shi ne a siyasance. Saboda haka ba ma da wani zaɓin da ya wuce mu yi biyayya ga tsarin domin sake fasalin aikin dakarunmu. Mun lura cewa salon da muke amfani da shi a hulɗar mu ta soji abu ne da aka gada tun zamanin mulkin mallaka. Saboda haka ya zama dole a sauya shi.
Après les indépendances n'était plus adapté.
Fasarar kalaman Janar Pascal Ianni kenan, babban kwamandan rundunar sojan Faransa a nahiyar Afirka. Gwamnonin jihohi da ke ƙasashe huɗu da ke zagayen tafkin Chadi sun shiga rana ta uku kuma ta ƙarshe a taron da suke gudanarwa a birnin Maidugurin jihar Borno a tarayyar Najeriya. Gwamnan jihar Diffa, Brigadier Janar Muhammad Ibrahim Bagadoma, ɗaya daga cikin mahalarta taron, ya ce akwai buƙatar ƙara samun haɗin kai tsakanin waɗannan ƙasashe domin tabbatar da tsaro akan iyakokinsu.
Har yanzu da kwai sauran rina a kaba, saboda idan kai la'akari abin da yake faruwa fa, wasu suna saƙa, wasu suna warwarewa ne. Shi ko muddin ba a fasa warwarewar ba, to in shekara nawa za a yi ana wannan wahalar, sai dai kawai ƙarhinmu ya ƙare ba a ciwo kan abun ba. Yanzu in ka diba, saboda Allah, daidai ne a ce mutane wannan 'yan tsiraru yau fiye da shekara 10 sun yi ƙarfin sojojin ƙasarmu guda huɗu? Wannan abin akwai gaskiya a ciki? To menene dalili? Na ɗaya, akwai waɗanda suna ja baya maimakon a taru a haɗa ƙarfi a je a yaƙi wannan mutane. Na biyu, wasu suna daga waje suna tsoma hannu a cikin wannan harkokin. Wane ne yake ba su makamai? Wane ne yake ba su horo? Wane ne yake ba su labarin inda mutanenmu suke? Shi ne muka ce in ana son gaskiya to sai an fasa kwai.
Gwamnan jihar Diffa kenan, Brigadier Janar Muhammad Ibrahim Bagado. Ma akwai cikakkiyar wannan hira a shirinmu na maraicen yau idan Allah ya kai mu. A Najeriya, babbar ƙungiyar kwadago ta ƙasar ta yi watsi da ƙarin kashi 50 cikin 100 na harajin sadarwa da gwamnati ta amince da shi, tare da bayyana shirin gudanar da zanga-zanga a faɗin ƙasar a ranar 4 ga watan Fabrairu. Hukumar kula da harkokin sadarwa a makon da ya gabata ne ta amince da ƙarin kuɗin fito na wayar sadarwa, wanda shine karan farko cikin sama da shekaru 10, sakamakon matsin lamba daga kamfanoni da ke kokawa da tsadar kayayyaki a sakamakon hauhawan farashin kayayyaki da kuma faɗuwar darajar mai da kuma tsadar wutar lantarki. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce Jamhuriyar Nijar ta zama ƙasa ta farko da ta dawo da koko ta kasance wacce ta kawo ƙarshen cutar dindimi, wacce ita ce cuta ta biyu da ke haifar da makanta a duniya. Ga misali na ɗauke da ci gaban labarin.
Hukumar ta WHO ta ce Nijar ce ƙasa ta biyar a duniya kuma ta ɗaya a nahiyar Afirka da ta samu nasarar daƙile cutar wacce ƙudan tsando ke yaɗawa. Nijar da ta cimma wannan nasarar ce sakamakon yadda aka daƙile yaɗuwar cutar ta dindimi daga kashi 60 zuwa kashi 0.2. WHO ta ce babban abin da ya baiwa Nijar damar samun wannan nasara Shine yadda ta haɗa kai da hukumar da kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu tsakanin shekarar 1976 zuwa shekarar 1989. Nijar da sauran ƙasashen yammacin Afirka sun gudanar da wani shiri ƙarƙashin jagorancin WHO ta hanyar amfani da maganin kashe ƙwari domin daƙile yaɗuwar cutar. Sannan a tsakanin shekarar 2008 zuwa 2019 an rarrabawa jama'a magunguna don daƙile yaduwar cutar. Shugaban hukumar ta WHO, Tedros Ghebreyesus, ya yaba wa ƙasar bisa namijin ƙoƙarin da ta yi wajen raba al'ummarta da wannan balahirar cuta da ke haifar da tsangwama a cikin jama'a a ƙasashe matalauta. Wannan ne dai karo na biyu da Nijar ke kawar da cutar da ake ɗauka a tafki da kuma rafuka, ganin a shekarar 2013 ta kawar da cutar kunkunu.
Majalisar Sojin Burkina Faso ta sanar da samun nasarar daƙile wani hari a jiya Alhamis a birnin Jibo da ke arewacin ƙasar, inda wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suka nemi yi wa garin ƙawanya, kamar yadda wasu majiyoyin tsaro suka tabbatar. Da sanyin safiyar jiya ne wasu mutane da dama ɗauke da makamai suka shiga cikin birnin kafin daga bisani a fatattake su. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. Ministan harkokin wajen Faransa Jean Noel Barrot ya isa Kigali, fadar gwamnatin ƙasar Rwanda, bayan da ya kai irin wannan ziyara a birnin Kinshasa na ƙasar Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Shamsiya Haruna na ɗauke da ci gaban labarin.
Wannan dai ziyara ce da kusan ana iya cewa ta bazata da ministan harkokin wajen Faransa ya kai don ganawa da mahukuntan ƙasashen biyu da ke fama da rikici tun bayan da 'yan tawayen M23 da ke samun goyon bayan Rwanda suka ƙwace birnin Goma da ke gabashin Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo. Ministan Jean Noel Barrot ya fara yada zango ne a birnin Kinshasa, inda aka tsara ganawa tsakaninsa da shugaba Felix Tshisekedi a yunkurin da Faransa ke yi domin ganin cewa an samu tsagaita wuta a wannan rikici da ke wakana a gabashin Congo. Bayan ganawa da Tshisekedi a birnin Kinshasa ne ministan da ke ɗauke da saƙon shugaba Emmanuel Macron ya zarce zuwa Kigali, inda ya tattauna da shugaba Paul Kagame. Kuma a cewar bayanai, ministan harkokin wajen ya buƙaci Rwanda ta gaggauta janye dakarunta daga gabashin Congo. Wannan yunkuri na Faransa na zuwa ne a daidai lokacin da 'yan tawayen M23 ke ci gaba da shimfiɗa ƙarfin ikonsu a birnin Goma da sauran garuruwan da ke lardin arewacin Kivu, tare da yin barazanar ƙaddamar da farmaki akan birnin Kinshasa, fadar gwamnatin ƙasar.
A jiya Alhamis 'yan sandan Morocco suka sanar da samun nasarar daƙile wani shiri na kai wani hari a wuraren tsaro tare da kama mutane huɗu da ake zargi da alaka da ƙungiyar IS mai dawar jihadi a yankin Sahel. Habubu Sharkawi, shugaban hukumar bincike a ƙasar, ya bayyana haka a wani taron manema labarai a Sale kusa da Raba. Jami'an tsaron sun samu nasarar daƙile wani mummunan makirci na ta'addanci. Wani ƙaramin kamfanin tsaro a Amurka zai ɗauki tsoffin sojojin ƙasar na musamman su kimanin 100 domin taimakawa wajen gudanar da shingen bincike a Gaza yayin yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas. Hawa Halir Gwangwazo na ɗauke da ƙarin bayani.
Bayanai na nuni da cewa kamfanin UG Solutions da ya fara aiki a shekarar 2023 daga hedikwatarsa da ke jihar North Carolina zai riƙa bayar da albashi da zai kama tsakanin dala 1,100 zuwa dala 10,000 a kullum ga tsaffin sojin Amurka da zai ɗauka haya. Kakakin kamfanin, wanda ya nemi a sakaye sunansa, ya ce jami'an tsaron za su riƙa sintiri ne a wasu muhimman wurare da ke zirin Gaza, inda ya kara da cewar tunima wasu daga cikin mutanen da aka zaɓa domin hayar su suka fara aiki, to sai dai bai bayyana adadinsu ba. Dama da yarjejeniyar tsagaita wutar da ta kawo ƙarshen yaƙin Gaza ta bayyana cewa kamfanin na UG Solution zai taka rawa wajen tabbatar da tsaron zirin. To sai dai bai yi ƙarin bayani kan tsaffin sojin Amurka 96 da za a ɗauka haya ba da kuma samfurin makaman da za su yi amfani da su. Tun a ranar 7 ga watan nan na Janairu kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito cewa jami'an gwamnatin Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sun bayar da shawarar amfani da kamfanin sojin haya wajen aikin wanzar da zaman lafiya a Gaza.
Ministan sojan Faransa Sebastien Lecornu ya fara wata ziyara a Indonesia a yau Juma'a da nufin farfado da kuma ƙarfafa dangantaka tsaro tsakanin ƙasashen biyu waɗanda ke bikin cika shekaru 75 da kulla hulɗar jakadanci a bana.